بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 19 ga watan Muharram, hijira 1448, wanda ya yi karo da 4 ga watan 7, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam in saha 2026. Kamar yadda aka sani, ci gaba da karatun littafin mu mai albarka na Sharhu Al-Aqidatul Wasitiyya na babban malami wanda mala yake gabatarwa a duk sati, a duk rana irin wannan, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Dillalai. Idan ba manta ba, ina ganin wannan shine karatu na 105 daidai, insha Allah. A wancan sati an gama wannan gaba da take magana akan sifar Allah subhanahu wa ta'ala ta wadda take magana akan zuwan Allah subhanahu wa ta'ala a gobe kiyama, sifatul maji' wal itiyan, sifa ta zuwa wadda Allah subhanahu wa ta'ala zai yi a gobe kiyama. Za mu shiga wata gaba wadda take ita ce sifatul wajihi wal yadaini wal ainaini. Kasantuwar malam bai samu zuwa ba, to ya umarce mu akan mu yi nasiha da kuma bita akan abin da aka gabatar. Wannan gaba ba na so in shige ta, ba zan taɓa wannan gaba ba, za mu aje ma malam ita insha Allah in ya zo sai ya tashi akan wannan gaba mai albarka. Za mu koma kan wannan gabar da muka gabatar. Za mu ji wato yanayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai zo, da yanda Ahlus sunna wal jama'a yanda suka tabbatar da zuwan Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, da kuma yanda yan bid'a suka saba wa Ahlus sunna wal jama'a akan zuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Da mu da su sai mu gani wa yake akan gaskiya, in dai ana magana ne da nassi, ba da son zuciya ba, ba da hauragiya ba. To wannan gaba mala yake cewa wa Ahlus sunnati wal jama'a Yuthbituna anna Allah ya'ti bi nafsihi huwa, suna tabbatarwa da cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala zai zo da kansa, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Li anna Allah ta'ala zakara zalika an nafsihi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wannan da kansa. Idan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci abu da kansa, to ai ya kamata a ce kowa ya sallama. Wa huwa subhanahu a'lamu bi nafsi, malaka cewa saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala ya fi kowa sanin kansa, wa bi gairihi, ya fi kowa sanin waninsa, ya fi kowa sanin kansa, ya fi kowa sanin waninsa. Wa asdaqa qilan min gairihi, Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi wato gaskiyan zance fiye da kowa a duniya. Wa ahsana hadithan, magana Allah subhanahu wa ta'ala ta fi kowace magana duniya da lahira. Babu magana ta kai magana Allah subhanahu wa ta'ala zama kyakkyawa kuma zama ingantacciya, zama datacciya. Fa kalamuhu mushtamilun ala akmalil ilmi was-sidq, saboda magana Allah subhanahu wa ta'ala ta ƙunshi akan dukkanin ilimi da kuma gaskiya, wal bayan, da kuma fitowa a fili, wal irada, da duk wani buƙata. Allahu azza wa jalla yuridu an yubayyana lana alhaq, saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala yana buƙata ya bayyana muna gaskiya. Wa huwa a'lamu wa asdaqa wa ahsan hadithan, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine mafifici wajen gaskiyar zance da kuma kyautata zance akan dukkanin al'amura. To idan Allah subhanahu wa ta'ala zai yi magana da mu halittu, Allah subhanahu wa ta'ala yana yi ne inda za mu gane, ba wai don yana don ya batar da mu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ce zai zo ba kuma ya kasance a ce wai al'amarin Allah ne subhanahu wa ta'ala zai zo, kamar yadda 'yan bid'a suke faɗa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ce muna al'amarinsa zai zo, akwai wanda zai hana shi ya ce al'amarinsa? Babu wanda zai hana shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana da mu ne don mu fahimta, ba wai don ya fitar da mu ba. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana muna, to abin da yake nufi kenan. In saɓanin wannan ne, ya turo mu dan aike Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin ya bayyana muna duk wani abin da ya shiga muna duhu. Ai kamar yadda aka sani, Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi ya turo manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya bashi saƙo. Da ya bashi saƙo da yake nufin dukkanin mutane da shiriya, da ya turo manzon sai ya turo saƙo. Kuma da ya turo saƙon bai ce manzon ya yi shiru ba, cewa ya yi litubayyana linnas, saboda ya bayyana ma al'umma, ya bayyana ma dukkanin halittu. To idan ku akwai wani abu wanda yake ya saba ma fahimtar mutane da maganar Allah subhanahu wata'ala, to lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya fi cancanta ya bayyana muna hakan, ba wani ɗan gargajiya ba a nan nan, ba wani ɗan baya baya ba wanda zai zo shekaran jiya ya ce muna ga yanda Allah yake nufi ba. A'a, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine Allah yake nufi, shi Allah yake nufi, saboda babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanin Allah subhanahu wataala. Kamar yadda babu wanda ya kai Allah subhanahu wataala sanin kansa, to haka a duk duniya babu kuma wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanin Allah subhanahu wataala. To saboda haka shi kaɗai zai gaya muna mu yadda, shi kaɗai zai gaya muna musallama. Shi yasa magana ko ga sahabi ce, idan ba ga manzo Allah ya ji ta ba, to za a jingine masa maganarsa. Amma manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam kaɗai zai faɗa, shikenan baka da ƙofar yin magana, kuma baka da ƙofar ka ji kokonto a cikin zuciyarka, saboda me? Gaskiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa babu son rai a ciki.
Duk abin da manzo Allah zai faɗa, ba zai faɗa ba sai Allah ya masa umarni. To saboda haka abin da manzo Allah ya ga muna akan Allah shi za mu aminta. Abin da wani manzo Allah sallallahu ya ga muna akan Allah ba za mu yarda da shi ba, saboda abin da Allah subhanahu wataala ya gaya muna akan sa, shi manzo Allah sallallahu ya gaya muna akan Allah subhanahu wataala. Ba za a samu cin karo tsakanin maganar Allah subhanahu wataala da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka taɓa samu an ci karo tsakanin maganar Allah subhanahu wataala da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in haka ne, sun yi muwafaqa, kuma duk duniya an sani da cewa babu wanda ya kai Allah wato gaskiya, saboda daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala akwai alhaq. Yawwa, shi sunansa ne ma shi Allah subhanahu wataala. To sannan kuma ya yi ba da shaida da cewa duk abin da manzo Allah sallam zai faɗa bai faɗin son rai, sai dai abin da Allah subhanahu wataala ya masa umarni. To in haka ne, kuma Allah shine mahaliccin mu, to me za mu yi? Mu bi abin da Allah subhanahu wataala ya umurce mu na yi ma manzo Allah sallam biyayya da da'a da bin duk wani abin da ya zo da shi ba tare da saba masa ba. To saboda haka, lakin malaki cewa abin da ya rage anan ya buƙar su'al, abin da ya rage ga wata tambaya: hal na'lamu kayfiyatu hadha al-maji'? Shin mun san ta yaya Allah subhanahu wataala zai zo, da Allah subhanahu wataala ya ga mu cewa zai zo, inda an yi bayanin wannan zuwan Allah subhanahu wataala, idza dukkatil ardu dakkan dakka wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Duk ayoyin bayanin wa'annan ayoyin, ko ba haka ba? Yawwa, to yaya Allah subhanahu wataala zai zo, mun sani? Malaka cewa aljawab, ansa ita ce anan, la na'lam, ba mu san yadda Allah subhanahu wataala zai zo ba. La na'lamu li'anna Allah subhanahu wa ta'ala akhbarana annahu yaji', saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu labari a cikin Alqur'ani mai girma akan cewa zai zo. Ya bamu labari akan cewa zai zo, walam yakbirna kaifa yaji', amma bai sanar da mu ba ta yaya zai zo. Wali annal kayfiyya la tu'lam illa bil mushahada, saboda ita kaifiya ba ka taɓa saninta ta yaya take sai da kasancewa ka taɓa gani yaya aka yi abin, sai ka taɓa shaida abin sannan kake sanin yaya abin yake. Aw mushahadatin nazir aw al-khabar as-sadiq anha, ko kuma shaidar wani ya baka labari ga yadda ake, ko kuma wani ya baka labari wanda ke kuma wannan wanda zai baka labari mai gaskiya ne, mai adalci ne akan yaya zuwan yake. To babu ko ɗaya a nan in dai ga Allah subhanahu wata'ala ne. Wa kullu hadha la yujadu fi sifatillahi ta'ala. Duk wannan ka shaida ko wani ka shaida ko wani ka ya baka labari, to duk wannan babu su ga Allah subhanahu wataala, sun koru ga Allah subhanahu wataala, saboda babu wanda ya taba ganin Allah subhanahu wataala. Wanda baka taba ganin shi ba, ya zaka siffanta shi? Baka taba ganin kamar sa ba, babu irinsa, to ya za ka kamanta shi? Baka san yadda za ka kamanta hannun Allah subhanahu wataala ba, baka san yadda za ka kamanta huskar Allah subhanahu wataala ba, to ta za ka kamanta yaya zuwan Allah subhanahu wataala yake? Kun ga ba ta yiwa. Wanda baka san yaya yake ba, ta yaya za ka yi tunanin yaya zuwan shi yake? Yanzu idan muka ce mutum aka ce yana zuwa, ka san dai ko dai ya kasance ya zo ne saman mashin, ko ya zo saman mota, ko ya zo da ƙafafunsa, ko ya zo saman keke, ko ya zo saman doki, ko saman jaki, amma dai zai zo, ko ba haka ba? Amma Allah mun san haka? Ba mu san komai dangane da Allah subhanahu wataala ba. Cikin sifofin Allah subhanahu wataala, abin da ya gaya muna za mu tabbatar masa, amma yaya yake ba mu san kaifiyar ba. Malai ke cewa wali annahu, saboda iza jahilta azzat jahilta sifat. Idan ka jahilci zati, yaya mutum yake ko yaya abu yake, zati jikin abu yaya yake. Idan da ba mu taɓa ganin mashin ba, kaji an ce mashin, ba za ka taɓa kwatanto yaya yake ba.
Haka ne? Amma yanzu kana jin an ce mashin, to za ka san wani irin mashin. Za ka fara tunani, shin Suzuki ne, Kago ne, Jincheng ne, ko Super Cub ne, ko roba roba ne, ko kuma Kasiya ne? Duk za ka ta naso a cikin zuciyarka, ko ba haka ba? Kuma ana gaya maka sunan wanne ne ciki, za ka hararo shi, ko ba haka ba? To amma Allah subhanahu wa ta'ala baka taba sanin yaya yake ba, baka taba jin labarin ga yanda Allah yake ba, sai dai ka san siffofin saboda an gaya maka, Allah ya gaya maka siffofinsa, gashi yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. To shikenan, ka tsaya nan inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ka. Amma yaya suke baka sani ba, ba za ka taba hararo yaya Allah subhanahu wa ta'ala yake ba, baka isa ba. To shine malai yake cewa in dai ka jahilci jikin abu, to lallai siffarsa ma za ka jahilce ta. Wanda malai yake cewa in ka ji an ce wato giwa, idan baka san giwa ba, aka ce hancin giwa, me za ka yi tunani? Sai ka yi tunanin irin ko hancin da irin hancin mutane ne, ko hancin da kuma irin hancin jaki ne da ka taba gani, ko doki, ko makamanci haka. To ita kuma ga hancin da dogo ne, ko ba haka ba? To kun ga in dai mutum ya jahilci jikin abu, ba inda za a yi kuma ya jahilci ya samu mai ya samu masaniya akan kuma ya sifar abun yake. Ai abin nufi a nan, kaifiyataha fazzat mawjudatun wa haqiqatun wa na'rifuha wa na'rifu ma ma'ana zat wa ma ma'ana nafs, wa kadhalika na'rifu ma ma'ana al-maji', lakin kayfiyatu zati aw an-nafsi wa kayfiyatu al-maji' ghayru ma'lumun lana. Malaka cewa abin da ake magana a nan, ai ita kaifiya ta zati mawjudatun, samammiya ce, akwai ta, wa haqiqatun, kuma gaskiya ce, tabbatacciya ce, wa na'rifuha, mun santa, wa na'rifu ma ma'anar zat, mun san ma'anar zati, wa ma ma'anar nafs, kuma mun san meye ma'anar nafs, wa kadhalika na'rifu ma ma'anar maji', mun san ko menene ma'anar zuwa. Idan aka ce zatin mutum, an san meye zatin mutum, aka ce ran mutum, an san meye ran mutum, ko ba haka ba? Am aka ce kuma zuwa na mutum, mun sani, lakin kaifiyatu zati aw nafsi wa kayfiyatul maji' ghayr ma'lumun lana. Amma ita kaifiya yaya take ta Allah subhanahu wata'ala, ya zatin Allah subhanahu wata'ala yake, ko kuma yaya nafs Allah subhanahu wata'ala yake, wa kayfiyatul maji', ko kuma yaya zuwan Allah subhanahu wata'ala yake, ghayr ma'lumun lana. Wannan kuma mun jahilci wannan, ba mu san shi ba, saboda Allah bai ga muna ya yake ba. Mun fahimci wannan da kyau? Ghayr ma'lumun lana, ba mu san ya yake ba. Fa nu'minu bi anna Allah ya'ti haqiqatan, kawai dai mu mun imani akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai zo da gaske, wa ala kayfiyati taliqu bihi majhulatun lana, kuma zuwan da zai yi zai zo ne ta yanda ya dace da shi Allah subhanahu wa ta'ala, amma kuma majhulatun lana, kuma amma kuma ya jahilci yanayin da mu muka san abun. Abun jahilce ki gare mu, mu ba mu san yaya ne Allah subhanahu wa ta'ala zai zo ba. Yaya Allah subhanahu wa ta'ala zai zo, shi ya barwa kansa sani, ba mu sani ba. Sai malaka cewa mukhalifu ahli sunnati wal jama'a war radd alaihim, sai wayanda suka saba wa Allah, suka saba ma ahli sunna wal jama'a da kuma raddi akan su. Yaya suka saba ma ahli sunna wal jama'a? Su waye ahli sunna wal jama'a? Ahli sunna wal jama'a mun san da cewa shugaban su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ba shugaban shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to baya cikin ahlus sunna. In dai shugabanka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne ba, to shikenan baka cikin ahlus sunna. Kuma in kace shugabanka ne, to mu gani a ƙasa. Ba wai faɗa ne ga baki ba, a'a, gani a ƙasa, ko ba haka ba? Dan ka faɗa, ka faɗa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana ta cewa mu ne Muhammadawa, mu ne Muhammadawa, to ya ina Muhammadawan suke? Ai mu gani a ƙasa shine Muhammadawan. Wato furta abu ba wai shine ka dinga ikirarin abu ba shi ba ne ba, a'a, a gan shi a aikace. Sunna, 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 amma baka aikata. Duk inda biɗa take kana nan.
To ina sunna take? Aina sunna? Mu ne ahlut tauhid, ranka gidan boka, aina tauhid? Mu ne ahlut tauhid, a jiya kana camfe camfe. Mu ne ahlut tauhid, babu tawakkali. Mu ne ahlut tauhid, babu raji a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To ina tauhidi yake? Ina tauhidi yake? Nahnu Ahlus sunna, aina sunna? Al-iqrar bis sunna. Kana ta ikrari da kai ne wani, kai ne wani, kai ne wani, amma kuma alhali don aka zo ga aikinka, zuciyarka da duk wani abun da yake ta'allaka da wancan abun da kake dangana wa kanka, ka riga ka saba, yayi dama ka hagu. To ta ina ce ku ne kaza, ku ne kaza, mu ne makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka kawai kada na gobe lahira akwai hisabi. Malamu suka ce wallahi in za su yi akwai ba za su yahe wannan ba, gobe lahira akwai hisabi, mu duka ba za mu yahe ba. Ai gobe kiyama akwai hisabi dangane da wannan magana makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tar ai an gama da kai wallahi, kalle ka ce maka makiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai me ka zo yi duniya? Wace bauta ka rage? Ka ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ƙi shi. Ai ko ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ƙi, wallahi sai ka shiga wuta. Suna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyashe mu. Wa khalafa Ahlus sunnati wal jama'a fi hadhihi sifat ahlut taharifi wa ta'til, فقالوا إن الله لا يأتي، لأنك إذا أثبت أن الله يأتي ثبت أنه جسم، والأجسام متماثلة. Kun ji maganar banza. Wai sai suka ce, wanda suka saba wa Ahlus sunna wal jama'a dangane da wannan sifa ta cewa Allah subhanahu wataala zai zo zuwan da ya dace da shi subhanahu wataala, sai suka ce ai su wa'annan yan taharifi da ta'dili, masu baddalawa, masu canza maganar Allah subhanahu wataala, su canza ta daga ainihinta su kawo wani abu su ɗaura a kai, ko kuma su karkata ta ga inda maganar Allah ta yi sai su bauɗar da ita, ko su cire ta gabaki ɗaya sai su kawo wani abu su dasa a kai. Wayannan mutane, ire-iren wayannan mutane sai suka ce faqalu inna Allah la ya'ti, ai Allah subhanahu wataala ba zai zo ba. Wai me dalilin cewa Allah subhanahu wataala ba zai zo ba? Sai suka ce li annaka idza asbata anna Allah ya'ti, idan ka tabbata cewa Allah subhanahu wataala zai zo kamar yadda Allah subhanahu wataala ce zai zo, in ka ce kai Allah zai zo, tabbata annahu jism, ai ka tabbata wa Allah subhanahu wataala cewa ci jiki ne, ka tabbata sama yana jiki. To in kuma ka ce Allah yana jiki, wal ajsamu mutamathilatun, bi ma'ana in ka ce wai Allah yana jiki, to ka kwatanta Allah subhanahu wataala da halittunsa, saboda mutane suna jiki, dabbobi suna jiki. To in ka ce Allah yana jiki, to ai ka kamanta shi da mutane, ka kamanta shi da sauran halittu. To ya za ka ce Allah yana jiki? A'a. Sai ka yi tunanin irin waɗannan mutanen ya ina ƙwaƙwalwarsu ta je ne, su wane irin daƙiƙai ne, ba su ji abin da Allah subhanahu wataala ya ce ba, laisa kamithlihi shay, babu kamar Allah, babu makamancin Allah subhanahu wataala. Ah, ikon Allah. To in ka ce wai an kamanta Allah subhanahu wataala jiki, jiki ɗaya ne ya kama da Allah subhanahu wataala, jiki ne kawai. To ai mu dawo, Allah subhanahu wataala yana da ilimi ko bai da? Ko ba haka ba? Ah, to me Allah ya bambanta annabi Adam da sauran halittunsa? Me Allah subhanahu wataala ya fifita annabi Adam da mala'iku? Ku ce ilimi. To shi kenan annabi Adam shi ma kenan. Kun ga irin wannan tunanin da rudanin, sai ka rasa su wa'annan yan bid'an wai su ina ƙwaƙwalwarsu ta je ne. Kuma kun san da cewa kawai abu ne na Allah subhanahu wataala, inda ya batar da mutum baka iya kai shirar da shi ba, bayan da za a yi shirar da shi. To in ba ɓacewar basira ba, duk wannan sifofin da ake magana fa Allah yana da, idan ka lalabo su, wasu sifofin suna da tare ɗan adam. To wai in ka ce Allah yake kama da mutum, ai kai ne jahili ma, ai sai dai ka ce mutum yana kama da Allah, in haka ne. To da mutum da Allah waye farko?
Tsakani da Allah, amma sai ka ce wai Allah yana kama da mutum. Ci wannan irin rainin wayo. Su ko wajen magana su ma babu ilimi, babu sakafa, babu. To kun ji, wai ka tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala jiki, kuma in ka tabbatar ma Allah jiki, to shikenan ya kamance ne da ɗan adam ko ya kamance ne da halitta. Fa naqul, sai malai ke cewa ansar da za mu baku ita ce: hadhihi da'wa wa qiyasun batilun. Wannan da'awar da kuke yi cewa wai Allah an kamanta shi yana jiki kuma an kamanta shi da halittu, to wannan faɗa da'awar da kuke da kuma kiyasin da kuka yi ɓataccen kiyasi ne, an zubar muku da shi. Bi annahu fi muqabalatin nas, saboda wannan kiyasin da kuka yi ya ci karo da nassin Alqur'ani mai girma da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu shay'in ya'udu ila an-nas bil ibtal fa huwa batil liqawlihi ta'ala. Kuma duk abin da ya koma ya ci karo da nassi da ɓatanci, fa huwa batilun, to wannan abun ɓatacce ne, li qawlihi ta'ala, saboda faɗan Allah madaukin sarki da ya ce: wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yake cewa lalle ko mu ko ku, ɗayan mu yana saman shiriya kuma ɗaya yana saman ɓata. Ai ba zan ce Allah yana da hannu ba ka ce Allah bai da hannu. Kai ka ce Allah bai da hannu, ni na ce Allah yana da hannu, kuma a ce dukkaninmu daidai muke, tana yiwuwa? Dole ne gudanmu yake saman daidai. To idan haka ne ko gudanmu yake saman daidai, sai mu koma a cikin ina muke? A cikin addinin musulunci muke. Wa ya umurce da mu yi addinin musulunci ba? Allah ya umurce mu da mu yi addinin musulunci ba? Ta hanyar wa? Ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, sai mu koma me Allah ya ce, me manzo Allah sallallahu ya faɗa, a ɗauko a bayyana. Shi kenan sai a bar rikici in dai gaskiya ake nema. In kuma ƙarya kuke nema, to shi kenan ba za ku bar rikici ba har zuwa tashin alkiyama. Amma abin akwai ban mamaki, babu wani abin rikici a nan, babu wani abin rigima a nan, inda abin da ya shafi sifofin Allah subhanahu wataala ne da sunayensa ɗalkaka. To Allah subhanahu wataala yake magana, ko dai mu kasance mu muna saman shirya, kuna saman bata, ko kuma ya kasance ku kuna saman daidai, muna saman bata. To ya za a yi kuma Allah ya kasance? Kun ga ba ta taɓa yiwa, lallai su ne saman bata, mu ko mun bi inda Allah subhanahu wataala ya ce mu bi. Su wa adda gaskiya kenan? Mu adda gaskiya. Alhamdulillah, fadlu min Allah wa minna. Fa idza qulta inna hadha alladhi عاد إلى النص بالإبطال هو الحق، صار النص باطلا ولا بد، وبطلان النص مستحيل. وإن قلت إن النص هو الحق، صار هذا باطلا ولا بد. Yanzu dai in ka ce inna hadha alladhi ada ila an-nass bil ibtal huwa al-haq, in ka ce wannan abin da nassi ya zo da shi ya ɓata shi, ya ce wannan ƙarya ne, ka ce shi ne gaskiya, saran nassi batilan, to lallai ka ɗauki nassi shine ɓatacce. Abin da nassi ya zo da shi ya ce wannan ƙarya ne, kai kuma ka ce shi ne gaskiya, to lallai zai kasance kenan shi nassi ya kasance ɓatacce ne. Wala budda, ko shakka babu. Wa butlanin nassi mustahilun, kuma bai taɓa yiwa kuma nassi a ce wai ɓatacce ne, in dai Qur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta taɓa yiwa. Wa in qulta, in kuma kace inna an-nass huwa al-haq, in kace nassi da ya zo na Qur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne daidai, huwa al-haq, sara hadha Batilun wala budda. To lalle waccan magana da kuka yi, kuka ce wai da cewa an kwatanta Allah subhanahu da jiki, an kamanta shi da jiki, kuma an kamanta shi da mutane, to wannan magana ta ku batacciya ce. Kun ji an san malam, lalle kamar maganin Allah subhanahu wataala da ya ce lalle ɗayan mu ko ku ko ku, guda na saman shirya, guda kuma na saman bata. To in ka tsaya can kana saman bata, in ka tsaya nan kuma shine kana saman daidai. Waccan magana magana banza ce, kuma duk magana ta ci karo da nassin Alqur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu, to magana banza ce, a watsar da ita. Thumma naqul, malam ce sannan sai mu ce mal mani' min an ya'ti Allah ta'ala bi nafsihi ala al-kayfiyyati allati yuriduha. Shin menene zai tare Allah subhanahu wata'ala, ya hana Allah subhanahu wata'ala zuwa da kansa a saman kaifiya da ta dace da Allah subhanahu wata'ala yake so ya zo da ita? Duk yadda Allah subhanahu wata'ala yake so ya zo, haka zai zo. Akwai wanda ya sai hana shi? Akwai wanda ya sai tare? Babu. Yaqulun المانع أنك إذا أثبت ذلك فأنت مماثل. Suna cewa almani' ai hanawa, annaka idza athbata zalika, idan ka kasance ka tabbatar da wannan, fa anta mumathil, wai ka kasance mai kamanta Allah subhanahu wataala da waninsa. Malaki cewa na qul, abinda zamu ce, hadha khata'un, wannan ai kuskure ne. Fa innana na'lamu anna al-maji' wal ityan yukhtalif. Ai mu mun san da cewa muna da masaniya lalle cewa zuwa da Allah subhanahu wataala zai zo, ko ana magana zuwa, yakan saba hatta binisbati lil makhluq. Fal insanu nashi'un alladhi ya'ti ka annama yanhadir min murtafa'in min nishatihi, lakinnahu la yamshi marahan, wa in shi'ita faqul innahu yamshi marhan. Hal hadha kal insanu alladhi yamshi ala asa wala menene wurin nan yanqalu ko wala yanqalu rajulan min makaniha illa ba'da menene, illa ba'da ta'ib. Na'am, malaka cewa hadha khata'u, wannan kuskure ne. Fa innana na'lamu anna al-maji'a wal ityan yukhtalifu hatta binisbati lil makhluq. Ai mun san da cewa lallai zuwa yakan sha bamban har ma a cikin halittu, ko ba haka ba? Ai zuwa yakan sha bamban har ma a cikin halittu, kamar yadda muka bada misali ɗazu, muka ce idan aka ce mutum zai zo, mun san da cewa wani zai zo saman babur, wani zai zo saman keke, kowa da yadda zai zo. Wani zai zo yana gudu, wani zai zo kuma yana sauri, wani kuma zai zo yana mai tafiya a hankali. To shi ne ma yake cewa ai mun sanar cewa har cikin mutane ma ko cikin halittu duka abin yana shan bamban. Fal insanu nashi'un allazi ya'ti ka annama yanhadir min murtafa'in min nishaɗihi. Zaka ga mutum yana tafiya wato nishaɗi, har zaka gan shi ma yana zuwa sai ka ce ma yana sauka ne daga sama matattakala, min murtafa'in min nishaɗihi, saboda nishaɗinsa, yanayin tafiyarsa daga zaka gani, za ga yana takawa kamar ma yana sauka ne, amma kuma tafiya yake, zuwa yake yi, ko ba haka ba? Za ga yanayin tafiyarsa kamar yana saukowa ne saboda me? Yanayin nishaɗinsa da kazarniyarsa, ko ba haka ba? Lakinnahu la yamshi marahan, wa in shi'ta faqul innahu yamshi marahan. Amma ba wai yana tafiya ne ba kawai menene, saboda jiji da kai, yana takawa da izza.
In ma ka so ka ce haka, hal hadha kal insanu allazi yamshi ala asa wala yanqalu rajulan min makaniha illa ba'da ta'ib? Wannan zai maka kama da wani mutum wanda yake tafiya akan asa, wanda yake tafiya akan abin hawa, zai maka kama da wanda yake tafiya ƙasa, yana tafiya yana takawa kamar cikin nishaɗi? Zai maka kama da wanda yake tafiya akan abin hawa kamar saman dabba ko saman raƙumi ne ko kuma jaki ko doki? Zai maka kama da wannan? Akwai bambanci ko babu bambanci? Wal itiyanu yakhtalifu min wajihin akhar, zuwa yana sabawa ta wani wato fuska ta daban. Fa itiyanu insanu mithalan maslan mislan min kabara'il baladi aw min walatil umur laysa ka itiyani shakhsun la yahtafa bihi. ماذا يقول المعطل في قوله تعالى معطلون في قوله تعالى وجاء ربك؟ Zuwa wal itiyanu yakhtalifu min wajahin akhar, zuwa yana sabawa ta wani ɓangare, ta fuska daban. Kamar yadda muka ce zuwan mutum a ƙasa cikin nishaɗinsa yana da bambanci da zuwan mutum saman abin hawa. To zuwa yana sabawa ta kowane ɓangare, ta kowace fuska. Wani in ya zo saman wannan abu, wani yana zuwa saman ta wannan ɓangaren. To saboda haka zuwa wani yana saukowa daga sama. Mun san zuwa daga matattakala, idan ka sauko daga matattakala yana da bambanci da wanda yake zuwa kuma normal place yana tafiya ne. Akwai bambanci ko babu? Wanda yake saukowa daga matattakala da wanda yake tafiya ƙasa directly zai zo wajenka kuma duk kana tsaye, suna da bambanci ko ba su bambanci? Amma kowane su zuwa ya ko ba zuwa yi ba, ai dukan su maji, kowane su ya zo, amma kuma ai na Allah subhanahu wataala ya sha bamban da wannan. Ba mu sanya na yanda na Allah subhanahu wataala ke ba, amma mun san na kowa in aka ce magawa ne zai zo bai wuce cikin wa'annan abubuwan, ko ba haka ba? To amma na Allah subhanahu wataala ya sha bamban. To ma za ya qul, me za ka ce al-mu'attil fi qawlihi ta'ala? Me za su ce akan magana waɗanda masu baddala magana Allah subhanahu wataala akan cewa Allah subhanahu wataala wa ja'a rabbuka? Idan aka ce da kai, me za ka ce akan wa ja'a rabbuka wa nahawiha da sauransu? Wa ja'a rabbuka, Allah subhanahu wataala zai zo. Aljawab yaqul al-ma'ana ja'a amru rabbik. Sai su ce me? Wai al'amarin Allah subhanahu wataala zai zo. Wai idan aka ce wa ja'a rabbuk, wai ma'ana al'amarin Allah subhanahu wataala zai zo. Wa ata amru rabbik li'anna Allah ta'ala qala ata amru Allah fala tasta'jilun. Saboda me Allah subhanahu wataala ce wai ata amru Allah? Kajiwa wai ata amru Allah fala tasta'jilun, wai Allah subhanahu wataala ai al'amarin sa ne zai zo. Saboda me? Saboda maganar Allah subhanahu wataala da yayi akan cewa ata amrullahi fala tasta'jilun, ai al'amarin Allah ya riga ya zo, me kuke gaggawa? To wai al'amarin Allah ne subhanahu wataala zai zo. Da Allah subhanahu wataala yake cewa zai zo din, al'amarin sa ne zai zo. To fa yajibu an nufassira kulli itiyan adafahu Allah ila nafsihi bi hadhihi al-ayat. Kuma wai sai ya kasance wai ya wajaba akan cewa duk wata fassara za mu yi ma zuwan Allah subhanahu wataala, mu fassara shi akan wannan doron aya. To saboda Allah, wannan tayi akan me? Sauran ayoyin gaba ki duka a ƙyale su, sai a fassara su kawai akan doron wannan ayar. Duk wani al'amari da Allah subhanahu zai ce waja'a rabbuka, waja'a rabbuka, da duk wani abun da Allah subhanahu zai zo, to shikenan sai mu ce a'a, ai al'amarin Allah ne, sai kawai mu fassara, mu ɗauka kan mu ɗaura cikin wannan doron ayar kawai, in ji masu ɓanna. Fa yuqalu, sai a ce musu Inna hadha ad-dalil alladhi istadlalta bihi huwa dalilun alayka wa laysa laka. Ai wannan dalilin da ka daura kace wai shine dalilin ka na cewa wai al'amarin Allah ne zai zo, ba wai Allah ne zai zo ba. To wannan dalili ne ai a kanka, ba wai gare ka ba. Wai ba ka wannan dalili ba wai kana ba da shi ba, a dalili ne a kanka cewa kai kuskure. Law kana Allah ta'ala, da dai Allah subhanahu wa ta'ala yuridu ityanu amru fil ayat al-ukhra, to faman ladhi yamna'uhu an yaqul amruhu. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ja'a rabbuka, idan dai ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ce ne al'amarinsa a cikin wasu ayoyin, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ata amrullahi, ko kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wannan ayar cewa al'amarin Allah ya zo, idan dai har haka Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya faɗa a cikin wa'ancan ayoyi, faman lazi yamna'uhu, me ya hana Allah subhanahu wa ta'ala, wa ya isa tare Allah subhanahu wa ta'ala an ya qul, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amru, ya ce al'amarinsa a cikin sauran wancan ayoyi, ba zai ce waja rabbuka ba, sai dai ya ce waja amru rabbik. Wa ya hana shi? Wa ya zai iya tare Allah subhanahu wa ta'ala akan faɗin wannan? Akwai shi? Falamma arada al-amr, da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufin al'amari, abbara bil amr, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani, ya itibari da al'amari. Walamma lam yuridu lam yu'abbar bihi. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala baya buƙatar yin amfani da al'amarinsa, ba al'amarin ba ne ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala bai wato ta'abiri da al'amarinsa ba, sai ya ta'abiri da kansa, shi karan kansa. Wa hadha fil waqi dalilun alayk, wannan kuma ya kasance bayyane yake cewa wannan dalili ne a kanka, li'anna al-ayat al-ukhra laysa fiha ijmalun hatta naqulu innaha bayyinatun bi hadhihi al-ayat. Fal ayat al-ukhra wadihatun wa fi ba'daha taqsimun yamna'u iradatu maji'i al-amr. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك، أو يأتي ربك، أو يأتي بعض آيات ربك، أو يأتي بعض آيات ربك، يوم يأتي بعض آيات ربك. Malam yake cewa to ai wannan innaha bayyinatun, wannan bayyane yake bi hadhihi al-aya, akan wannan aya. Fal ayatul ukhra, ai aya wadda ba wannan ba, wadihatun, ta nuna qarara, wa fi ba'daha, da watanta, wa fi ba'daha taqsimun yamna'u iradatu maji'il amr, wadda take menene, take bayani dangane da zuwan al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma zuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa hal yanzuruna illa an ya'tiyahumul mala'ika, shin suna jira ne ko kuma suna kallo? Hal yanzuruna, shin suna jira ne illa har an ya'tiyahumul mala'ika, sai mala'iku sun zo, aw ya'tiya rabbuka, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya zo, aw ya'tiya ba'du ayati rabbik, ko kuma wasu daga cikin wato ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala su zo, yawma ya'ti ba'du ayati rabbik, ranar da wasu ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala za su zo. To malaka cewa hal yastaqimu shakhsu an yaqul ya'ti rabbuk ay amruhu fi mithli hadha al-taqsim? هل يستقيم شخص أن يقول يأتي ربك أي أمره في مثل هذا التقسيم؟ فإذا قال قائل: ما تقولون في قوله تعالى فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده؟ Idan mai zance ce, Me za ka ce dangane da faɗan Allah subhanahu wa ta'ala wai akan cewa fa'asallahu an ya'tiya bil fatah ko aw amrun min indihi? Mana akwai lokaci? Eh, lokaci yayi ko? Na'am. Wannan sabon jawabi ne da ƙarin tambaya ce dangane da wannan magana. Bari ina ganin mu tsaya nan kawai saboda yanayin lokaci, tunda mun riga mun gangaro ga baki ɗaya. Insha Allah ya bi yi nisa. Insha Allah kawai sai mu dakata a nan. In Allah ya kai mu satin muna da rai, sai a ta cikin magana da ke magana akan sifofin Allah subhanahu wa ta'ala wanda suka shafi fuskar Allah subhanahu wa ta'ala da hannayen Allah subhanahu wa ta'ala da kuma idanun Allah subhanahu wa ta'ala. Yawwa, da mutum ya so da mutum ya ƙi, Allah yana da ido, Allah yana da hannu, Allah yana da fuska. Ga ayoyin birjit da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akai. Daga ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, kullu shay'in halikun illa wajhahu, ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Allah yana da hannu ko? Shi ya faɗa. Allah yana da fuska, shi ya faɗa. Wa qalat al yahudu yadullah maghlulatun. Allah yake cewa gullat aydihim wa lu'inu ko har zuwa ƙarshen aya. Allah yana da hannu. Tunda Yahudawa da suka ce Allah yana da hannu, Allah bai kore cewa yana bai da hannu ba. Abinda Allah ya kore shine me? Abinda suka laƙa ma Allah, suka jingina wa Allah subhanahu wa abinda bai da shi. Wai hannun Allah dunkule yake, hannun Allah rowa ne da shi. Ikon Allah, dan adam ya kalli Allah ya ce wai hannunsa rowa gare, wai Allah hannunsa dunkule yake. Kai dan adam, kai dan adam, kawan tsoro fa. To kaji wai hannun Allah dunkule yake. To sai Allah bai kore cewa bai da hannu ba, Allah yana da hannu. Sai ya ce a'a, bal yadahu mabsuutatan, ai hannayen Allah shimfiɗe yake. Da yamma tashi in suka ce sun ce yad guda suka ce, sai Allah ya ce yadahu, shi hannu biyu ne ma da shi, kuma buɗe suke, shimfiɗe suke, yana ciyar da wanda ya ga dama. Yawwa, to shikenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu abin da muka ji, abin da muka kuskure ciki Ubangiji Allah ya gafarta mana, ko tuntuɓin harshe Allah kan kare shi cikin zukatan mu. Aqulu qawli hadha wa subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.